Zuciyata, zuciyata, na baka ka karɓa. Zuciyata, kai ne ra'ayinta, ƙaunarka na zaɓa. Zuciyata, lamban ƙaunarka za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama. Zuciyata na miƙa ma. Zuciyata na kulle ma. Zuciyata na
Abun ƙaunata. A lokuta da dama ina lura da yawan kallon da kake min. Na rasa gane wani irin kallo kake min, wanda sam ban san dalilin shi ba. Shin ko za ka iya faɗa min abin da kake kallo a fuskata?
Allah ne ya halitta. Halittar ki daban ce a cikin jinsin 'yan mata. Kina da fararen idanuwa tas. Ga ki da wani haɗaɗɗen yalwataccen gashin gira a saman idanuwanki. Ga ki da dogon hanci kamar ke kika zana kanki. Daidaituwar leɓɓan bakinki a kan doguwar fuskarki shi ya fito da cikar kyawunki, yadda ko da baki kwalliya ba. Kyan surarki haɗe da kyan fuskarki haɗe da kyan dogon hancinki yakan iya sa gayu su dinga karo a kan titi.
Tun da nake ban taɓa jin kalamai masu ratsa zuciya da korar damuwa ba. Irin wannan kalamai naka ai sai su haukata ni. A yau na ji na fi sauran mata samun mijin aure wanda lafazinsa ne kaɗai zai iya magance duk wata cuta da ke cikin zuciyar mutum.
Ai ni ne na dace da samun kyakkyawan mace irin ki a duniya. Kin san so shi wani abu ne wanda yake sa namiji ya yi dace, ya riƙe shi kuma ya danƙe shi yadda ya kamata. So shi ne yanayin da yakan sa ka ji ka a raye. Ina fata ki fahimci cewar zan so ki har ƙarshen rayuwata, saboda baki kasance iya budurwata kawai ba. Ke ce aminiyata, abar neman shawarwari don danne sirrin da yake cikin zuciyata.
Ina mai godiya da wannan babban matsayi da ka bani a cikin zuciyarka. Ina son ka, ina son ka har cikin zuciyata. I miss you, love you.
Zuciyata lamban ƙaunarka za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba.